Tijjani Gandu ya fara yin tashe ne a waƙar 'Yar Maye a 'yan shekarun baya, amma kuma daga bisani sai aka ji shiru kamar ba a taɓa yinsa ba a masana'antar Kannywood. A baya ya yi waƙoƙi masu zafi da aka yi fina-finai da su. Kwatsam a bana sai ga mawaƙin ya faso fage da waƙa mai taken Abba Gida Gida gab da zaɓukan shekarar 2019. Waƙa ce ta taya yaƙin neman zaɓen Alhaji Abba Kabir Yusuf, wanda ya tsaya a ɗan takarar zama gwamnan jihar Kano a jam'iyyar PDP. Lokaci ɗaya waƙar ta bazu a jihohin Arewa kamar wutar daji. Duk lunguna da saƙo da ka shiga za ka ji ana jin waƙar, maza da mata, yara da manya suna rera ta. Mata daga jihohi daban-daban sun yi ta ɗaukan bidiyon kansu suna bin waƙar suna sakawa a shafukansu na Instagram domin nuna ƙaunarsu ga waƙar da kuma ɗan takarar. A Gombe wani mawaƙi ya ɗauki samfurin waƙar ya yi Inuwa Gida Gida. An tabbatar da cewa waƙar ya taimaka wa ɗan takarar wajen samun ƙarin magoya baya a zaɓen. Mawaƙin siyasa Dauda Adamu Kahutu, wanda aka yi mai laƙabi da Rarara, ya mayar da martani ga mawaƙi Abba Gida Gida wato Tijjani Gandu. Rarara ya yi waƙar ne bayan Tijjani Gandu ya fitar da waƙar Abba Gida Gida, inda shi kuma ya kira tasa waƙar da Baban Abba Ganduje. Waƙar kusan daga farko har ƙarshe habaici ce. Wannan ya sa masoyan 'yan takarar suka samu abin da suke so, magoyan Gwamna Ganduje suka ringa yaɗa waƙar don ɓatawa masoyan Abba rai. Waƙar ta fice ta inda ko'ina ka shiga za ka ji ana jin ta, har a gidan biki ana saka don a nishaɗantar da mahalarta bikin. Waƙar ta ƙara tashe ne bayan zaɓen da aka sanar da cewa Ganduje ne ya sake lashe zaɓe.